Barazanar da ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta yi wa ƙasashen Turai na cewa za ta kai masu hare-hare. Shin ko ƙasar Iran ɗin za ta iya kai wa ƙasashen Turai ɗin hare-hare? Iran na iya kai hare-hare kan sansanin sojin Amurka da ke Turai idan Donald Trump ya sake kai wa Iran ɗin hari, a cewar jaridar Financial Times, wadda ta ce ta samu wannan bayani ne daga majiyoyi da ke kusa da hukumomi na ƙasar Iran. Idan hakan ta faru, zai iya faɗaɗa girman yaƙin sosai, domin rikicin zai iya wuce iyakokin Gabas ta Tsakiya ya bazu zuwa wasu yankuna. A lokaci guda kuma, Iran na fuskantar wata matsala daban. A cewar CNN, Tehran na ci gaba da rasa cikakken iko akan mashigar Hormuz, ɗaya daga cikin muhimman hanyoyin ruwa da ke bi wato wajen jigilar man da samar da shi a duniya. Mashigar Hormuz na da matuƙar mahimmanci ga kasuwannin wato makamashi na duniya, saboda babban kaso na man fetur da iskar gas da ke wato fitarwa daga ƙasashen Gulf na ratsawa ta wannan hanya. Barazanar Iran ga ƙasashen Turai. A cewar jaridar Financial Times, jami'an tsaron Iran na nazarin yiwuwar kai hare-hare kan wuraren da Amurka ke da muradunta a kudu maso gabashin Turai. Daga cikin wuraren da ake ganin wato za su iya zama ababen kai wa hari, akwai sansanin jiragen sama na Bezmer da ke wato Bulgaria. Jaridar ta ce majiyoyinta sun bayyana cewa a watan da ya gabata Amurka ta sami izinin amfani da sansanin domin sake cika man jiragen sama. Wani wurin da ake wato ganin Iran ɗin za ta iya kaiwa hari shine Cyprus. A watan Maris an kai hari da jirgi maras matuƙi kan sansanin sojin Birtaniya na Akrotiri da ke wato tsibirin Cyprus. A lokacin jami'an ƙasashen yamma sun yi hasashen cewa Iran na iya kasancewa tana da hannu a harin. Sai dai sun ce mai yiwuwa an harbo jirgin ne daga ƙungiyoyin da ke da alaƙa da Tehran, maimakon wato a turo shi kai tsaye daga ƙasar Iran. Haka kuma jami'an tsaron Iran na nazarin yiwuwar kai hare-hare kan kebul ɗin intanet da ke ƙarƙashin teku a yankin mashigar Hormuz idan rikici ya ƙara tsananta. Majiyoyin da suka zanta da Financial Times sun ce tsaurin matsayar da Tehran ke nunawa a yanzu na da alaƙa da sauyin fahimta a tsakanin shugabannin Iran. Ana ƙara samun masu ra'ayin cewa wani sabon yaƙi tsakanin Iran da maƙiyanta ba abin mamaki ba ne. Sai dai tambayar ita ce, yaushe zai ɓarke? A halin yanzu kuma, tattaunawar dawo da cikakkiyar 'yancin zirga-zirgar jiragen ruwa a mashigar Hormuz ta tsaya cik. A ranar Talata, Donald Trump ya ce a halin yanzu babu wata tattaunawa ko wata hulɗa da aka shirya da Tehran. Wakilan rundunar kare juyin juya halin musulunci ta Iran IRGC da sauran manyan hafsoshin soja suna gargaɗin cewa idan wani sabon babban yaƙi ya ɓarke, Iran na iya sauya dabarunta na baya. A baya, Tehran ta fi mayar da hankali wajen kai hare-hare kan sansanin sojin Amurka, makamashi da sauran wato muhimman wurare a Gabas ta Tsakiya. Amma yanzu wasu wurare da ke wajen wannan yankin su ma na iya zama ababen kaiwa hari. Ɗaya daga cikin waɗanda wato suka yi magana da Financial Times ya ce idan Amurka ta ɗauki matakin da Iran ke gani a matsayin wato tsokana ko hari, to komai zai iya faruwa. Idan Amurka ta tsallake iyaka, Iran za ta kare kanta ko ta halin ƙaƙa, za ta fita daga wannan yanki ta kuma wato kai hare-hare har zuwa Turai. Iran ta taɓa gargaɗin Birtaniya a baya cewa sansanoninta na Iran ta taɓa gargaɗin Birtaniya a baya cewa sansanoninta na soja za su iya zama wato ababen farmaka. A watan da ya gabata, rundunar IRGC ta bayyana cewa duk wani sansani da aka yi amfani da shi wajen kaiwa Iran hari za a ɗauke shi a matsayin wato halastaccen hari. Yaya girman barazanar nan take ga ƙasashen Turai wadda Iran ta yi? Siddharth Kaushal, wani masani a cibiyar binciken harkokin tsaro ta Birtaniya RUSI, ya bayyana barazanar da Iran ke yi na kai hare-haren makamai masu linzami kan Turai a matsayin gaskiya ce, amma tana da iyaka.
Ya ce Iran na iya amfani da makamai masu linzami masu matsakaicin zango, ciki har da waɗanda ke wato cikin jerin makaman Shahab, domin kai hari kan wuraren Amurka da ke kudanci da kuma wato kudu maso gabashin Turai. Sai dai irin waɗannan makamai na iya fuskantar matsaloli wajen kaiwa inda aka nufa. Sai dai irin waɗannan makamai na iya fuskantar matsaloli wajen kaiwa inda aka nufa da kuma yin wato tasiri yadda ake so saboda tazararsu daga wurin da aka harba su. Kaushal ya kuma yi imanin cewa Tehran na iya samun babbar fa'ida idan ta aiwatar da hare-haren ta hanyar ƙungiyoyin da ke mara mata baya kamar 'yan bindiga a Iraki da Hezbollah a Lebanon da kuma Houthis a Yemen. Yaya yawan makaman da Iran take da su? A nasa ɓangaren, Douglas Barrie na Cibiyar Nazarin Harkokin Dabarun wato Duniya IISS ya ce Iran ta riga ta nuna a baya cewa tana da ikon kai hare-hare daga nesa. A cewarsa, yunƙurin kai hari kan sansanin sojin Amurka na Diego Garcia da ke tekun Indiya ya nuna cewa Tehran na da makaman da za su iya kaiwa nisan fiye da kilomita 2,000. Sai dai Barry ya ce ba a san ainihin adadin irin waɗannan makamai da Iran ke da su ba, ya kuma ce mai yiwuwa Tehran ta kasance a shirye ta yi amfani da koda kaɗan daga cikinsu domin nuna ƙarfinta. Duk da haka, babban ƙalubalen shine tasiri da daidaiton harbi. Yayin da nisan hari ke ƙaruwa, haka yake ƙara wahala a tabbatar da cikakken daidaito. Iran ta taɓa gwada wato kai hare-hare zuwa wurare masu nisa a baya, bayan Amurka da Isra'ila sun kai wa Iran hari a watan Fabrairu. Washington ta zargi Tehran da harba wasu makamai masu linzami zuwa Diego Garcia, amma babu ɗaya daga cikinsu da ya kai inda aka nufa. A watan Maris kuma, Turkiyya ta ce ta kakkaɓo wasu makamai masu linzami da Iran ta harba. A lokaci guda, wani jirgi maras matuƙi ya kai hari kan sansanin sojin Birtaniya na wato Akrotiri a Cyprus. A cewar ɗaya daga cikin majiyoyin da Financial Times ta ambato, harin da aka kai kan sansanin sojin Amurka a Jordan wanda ya kashe sojojin Amurka uku yana da muhimmanci sosai ga Iran. Majiyar ta bayyana harin a matsayin hari mafi tasiri da Iran ta taɓa kaiwa. A cewarta, wannan hari wani saƙon gargaɗi ne ga Turai. Ana iya kai musu hari da makamai masu linzami kuma dole su fahimci inda suke a cikin wannan yaƙi. Ta kuma ce duk wani babban kuskure da Amurka za ta yi, kamar kai hari kan muhimman ababen more rayuwa na Iran, na iya sa yaƙin ya faɗaɗa ya wuce iyakokin Gabas ta Tsakiya. Wannan dai shine al'amarin da ake ciki, yayin da har yanzu rashin sanin tabbas na ƙarfin makaman da Iran take da su ya sanya har yanzu ake shakkunsu akan abubuwa. Kamar yanzu yadda ta yi barazana akan kai hari wato ƙasashen nan na Turai, abu ne da yake ƙara nuna cewa Iran a wannan barazana tata ba za a iya musanta mata ba, saboda a kullum takan iya fito da sabbin makaman da ba a san su ba kuma ba a san nisan zangonsu ba, saboda cewar Iran a koda yaushe ƙirƙirar makamai take, tana fito da su da yawa wanda ma ba a sani ba a yanzu sun fi yawa. To masu saurare, me za ku ce kan wannan tasiri na Iran kan batun wato hararen da take batun kaiwa Turai ɗin? Me za ku ce kan haka? Mun gode.